أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دم العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatu mu na dausayin Alkur'ani mai girma. Dan ba manta ba, muna cikin Suratu Ali Imrana, muna daidai faɗin Allah: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. Kamar yadda muka faɗa a karatun da ya gabata, wannan sura mun faɗa cewa ayoyi 80 da ɗoriya daga farkon suran sun sauka a dalilin baƙin Kiristoci da suka zo Madina, Nasara Najrana kenan, suka zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam su tattauna da shi wai kan cewa kan addinin su na Kiristanci da cewa aqidan su daidai ne. To shine wannan ayoyin suka sauka don su ba su amsa cewa wajen bayan an gama muƙaddima, an faɗi darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an faɗi darajar wato da yadda ya zauna da Yahudawan Madina da laifukansu da a jakunan su ma Nasaran, da kuma ɗaukakar da Allah ya masa, cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah, cewa duk ma wanda Allah zai so da za a faɗi a gaban sura da farkon sura, wannan shi Allah ya fi so. To sai ya faɗi kakannin Annabi Isa, cewa inna Allah astafa Adam, Allah ya zabi Annabi Adam, wa Nuhan da Annabi Nuhu, wa ala Ibrahim da iyalan Ibrahim, wa ala Imran da iyalan Imran, Imran mahaifin Maryam kenan, alal alamin. Nan dan ya nuna cewa to ya za yi wanda yake da kakanni haka zaka irgo su chronologically tun daga Adamu, Nuhu, Ibrahim da ala Imrana, a ce za a danganta masa Allahntaka, zai ƙirga Allah kakanni? Kaga tun da ka jiya da kakanni, ashe ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Ke za ce zuriyatan ba zuwa min ba zuri'a ce wata ta haifi wata, wato na kakannin Annabi Isa din. Allah subhanahu tun daga Annabi Adam Allah ya zaɓe shi, ya zaɓi shi su a yayansa, ya zaɓi Idrisu a jikokin shi su, ya zaɓi Nuhu a jikokin Idrisu, ya zaɓi Samu a yayan Nuhu, Samu ya zama kaka Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya zama mahaifin Ismail da Ishaq. Allah ya zaɓi Ismail ya zama kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi daraja duniya da lahira. Ya zaɓi Ishaq ya zama kakan Bani Isra'ila, shine ala Ibrahima. Wannan ma wai kar Allah ya ce inna Allah safa Adama wa Nuhan, ya ce wa Ibrahima wa Ishaq alal alamin, bayan ga Ismail kaka Annabi Muhammadu. Allah bai so ya haka, ya faɗi haka. Kuma maganar ta Bani Isra'ila za a yi, ta annabi za a yi wanda yake jikan Bani Isra'ila ne. Amma saboda Allah na girmama Annabi Muhammadu, kaga da ya ce istafa Adama wa Nuhan, bai ce ala Nuhin ba, istafa Adama wa Nuhan. Amma tunda daga Ibrahimu ne za a raba kakanni tsakanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Yahudawa, to Allah ba zai ce inna Allah tsafa Adama wa Nuhan wa Ibrahima wa Ishaq alal alamin ba. Zai zama kenan to ina Isma'il? Ba zai faɗi haka ba. Da haka sai dai a ce inna Allah tsafa Adama wa Nuhan. Amma da an zo kan Ibrahim, tunda akwai Isma'il a ciki, kuma in za a yi zaɓe shi yafi kowa daraja a yayin Ibrahim, yana sama da Isaku a daraja, sai a ce wa ala Ibrahim, saboda kaga Ishaq ya shigo, Ibrahim, Isma'il ya shigo kenan. Sannan sai a tunda magana za a yi na kan Annabi Isa ne, za a ce wa ala Imrana, iyalan Imrana, wato Annabi Isa da mahaifiyar shi kenan. Su ne mahaifiyar tasa ‘yar Imrana, shi kuma jikan Imrana ta wajen mahaifiyar, alal alamina, akan talikai. To wannan yana cikin uslubi na balaga na Alkur'ani, saboda kada ya fidda Ismail a ciki. Kaga da sai ce inna la tsafa ala Adama wa ala Nuhin wa ala Ibrahima, amma tun daga Ibrahim sai aka ce wa ala Ibrahima, saboda wannan. In ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ismail wa Ishaqa wa Yaqub wal adi wal absar inna akhlasna bika wa inna min la mutsafa laka, sai ce wazkur Isma'ila wal Yasa wa zal Kifl. Wai Isma'il ba dai a ja shi ba, sai dai shi ya ja. In ya ce wazkur Ibrahima, wazkur ibadana Ibrahima, sai ce wa Ishaqa wa Yaqub, amma wazkur Isma'ila, kaga yanda an ware shi musamman kada shigo cikin gayya, shi ma sai ya ja wasu annaban wali yasa wa zarki wa kullu min al-akhyar. Haka a cikin Suratul Anbiya idan ya ce.
Idan ya faɗi annaba yana jerantawa tun daga walatana Musa wa Haruna Furqana wa Diya wa zikal muttaqina wa laqad atina Ibrahima rushda min qablu wa Nuhan iznada min qablu fastajabna lahu, haka ne? Wa nasarna wa Lutan atayna hukman wa ilma, haka ne? Wa Dawuda wa Sulaiman iz yakunu fil harsi wa kullan atina hukman wa ilma wa sakarna ma Dawuda al-jibala wa wa allanna sanata. Ana jin? To ba zai kawo Ismail a matsayin an ja sunaye aka kawo nasa tsakiya ba, sai dai ce wa Ismaila wa Idrisa wa Zalkifl. Wato taragon da Ismail zai ja, hatta Idrisu kakan Nuhu biyo bayan sa. Ana gane wa Ismaila wa Idrisa, sannan wa Zalkifli, kullum min as-sabirin wa arkana bi wata innahu min as-salihin wa zannun iza mughadiban. To shine wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'din wallahu samiun alim. Wannan zuriya waɗansu sun an haife su ne daga waɗansu, ma'ana kamar yadda na faɗa da farko, daga shi al'adabu shi su ɗai, sai Idrisu, sai Nuhu. Nuhu kuma ya fi samu kaka Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim kuma ba ƙarin annabi bayansa ba da ba ɗansa ba jikansa ba, ba ƙara ba. Ko Annabi Shu'aibu da ka ji ba Yahude ba ne, kuma ba jika Ismail ban, to ila Madiyanan da aka shi kansa Madiyanu ɗin ɗan Annabi Ibrahim. Haka malamai suke cewa ba annabi ba ne, amma ɗan Annabi Ibrahim ne. Wa ila Madiyana akhahum Shu'aiban, ana jigo sai zama sunan kabila. Yadda ka san Quraish sunan Firu ɗan Maliki ne. Shi sa kayan Firu ba maganan Quraish, sai dai jikokin Adnana, jikokin Mudar, ana ji. Amma daga kan Quraish aka farke, daga kan Firu aka farken su Quraishawa. To shine wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'dha min ba'din wallahu Allah sami'un bijini alimun masani. Ke iz qalat imra'atu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharra. Ya Rasulullah, ka tuna lokacin da matar Imran, ita ce Hannatu bintu Faqus, yadda malaman tafsiri ke bada sunanta Hannatu. In ka ji an ce Hanne ko Hannatu a ƙasar Hausa, to wancan baiwar Allah Hamnatu ce. Hamnatu, ana ji? Tura suna cewa Hana, ana ji ko? Hannatu bintu Faqus, Hamnatu da mu za ga cikin literature namu na Larabci ana rubuta da min jaha ƙarami da min jaye da nun da takuri. Hamnatu bintu Faqus, a lokacin da ta faɗi cewa ta yi wa Allah bakace, inni nazartu laka ma fi batni muharrara, ya Ubangiji, na yi bakacen abin da ke cikin cikina, cewa na maka bakacensa ya zama na sadaukar da shi mahidimarka. Muharraran ma'ana na ‘yantar da shi daga duk wani nauyin da uwa take ɗaura wa ɗa, na bar shi a matsayin hidimarka. Ma ɗin nan ya gane bar san me ke cikin ba, ma fi banni kawai ta ce duk abin da ke ciki na, to ko tagwaye ne ko nawa na haifa ko ma menene, ni dai na sadaukar da shi gare ka ya Allah. Allah ka karɓi wannan bakace nawa, fa taqabbal minni, ka karɓi wannan nuzuri bakace, nuzuri da bakace da ni. Innaka sani kai Allah anta kai ne as-sami mai yawan ji, al-alimu. Duk Qur'ani ba inda Allah ya kawo sunansa da cewa sami'u, sai dai sami'u mai yawan ji, dan ba ma ragowan da bai ji ba. In ka ji mai ji ɗaya to so ɗaya ji, amma shi ba ma abin da bai jin ba. Ana ganewa? To innaka antas samiul alim, haka alim da shi yake amfani, in ba dai zai ce alimul ghaibi wa shahadati ba. In dai kawai zai ka alim ba wani idafa, wato to zaka ji alimun, sai dai zai ce alimul ghaibi wa shahadati, ga kuma nan an idafanta ga gaibu ga shahada. Innaka antas samiul alim.
Allah kai ne mai ji, kai ne masani abin da ke cikin nan nawa. Ka ji ba ka ce na kuma ka san me ke cikin nawa. Ni dai na yi alƙawari na bar ma shi kyauta. To Allah ya karɓa shi ne falamma wada'ataha, da ta haifa kuma sai ta ga mace ta haifa maimakon namiji. Yayin da ta haife ta, ba falamma wada'atu ta haife shi ba, ta haife ta, wada'at ha ta haife ta. Qalat, sai ta ce, rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tu unsa, gashi na haife ta kuma ta zama mace ba namiji ba. Ana ji? Tunan shine Allah ya ce wallahu a'lam bima wada'at. Cewa me aka samu da namiji, me aka samu ya mace, wannan ai makota yake ga ba Allah ba. Allah kan wallahu a'lam bima wada'at. A'a, ala ya alau man khalaqa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta ya ce bai sa abin da ya halitta ba. Ai wannan sai dai a ga makota. Ya rabbi ni wa zata zo ai wani gidan da ya zama mace bai zama namiji ta wannan a ga makota ba Allah ba. Allah ka ya fi kowa sai wallahu a'lamu, ba alimu bi ma ba. Da ya ce innaka antas samiul alim, amma nan ba alimu ba ne, a'lamu ne. Wato ya fita ya fi kowa sanin me ya halitta. To har ma tambaya ki a suratul mulki, ala ya alau man khalaqa, wanda halitta ne kuma a ce bai san me ya halitta ba. Ana ganewa? Gaskiya ne, walaysa zakaru kal unsa. Wannan magana ce ta gaskiya, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Tace amma duk da haka Allah ban fasa ba. Wa inni sammaitu, to cewa walaysa zakaru kal unsa, ai azzakar namiji laysa kal unsa, ba kamar mace yake ba. Anan malaman tafsir suna cewa ita ce ta faɗa tana nufin Allah gashi abin da na haifan mace ne, mace ko bata dace da irin wannan aiki na masallaci, na hidiman masallaci ba, kuma gashi dan namiji da mace ba ɗaya ba ne. Ko kuma Allah ne ce a'a gaskiya ne, walaysa zakaru unsa, namiji da mace ba ɗaya ba ne. Amma dai tace Allah ban fasa ba, tunda na yi alƙawari, wa inni sammaitu Maryam, yanzu na sa mata suna Maryam. Maryam da yaren su yana nufin abida. To da yau na sa mata suna mai ibada, ban fasa ba. Wa inni u'izuha bika, ala ina nema mata tsari da kai, wa zuriyata da zuriyata min shaytan, daga shaytan abin jefewa. Ana ji? A nan akwai hadisi da Bukhari ya kawo wajen fassara wannan ayin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min mauludin illa hina waladatu ummu illa wa qad massahu shaytan aw kama qala, illa Maryam, cewa ba wani ɗa da aka haifa a duniya face shi ɗan ya shafa shi, sai dai Maryam da ɗanta. Yana cewa saboda shafawan shi ɗan ɗin ne ma ke ƙara ya iwo lokacin haihuwa, saboda wannan addu'ar da ta cewa inni u'izuha bika wa zurriyata min shaitanir rajim, sai Allah ya kiyaye su daga wannan shafawan shaitan ɗin. Ana gane wannan ko? Wa inni u'izuha bika wa zurriyata min shaitanir rajim, daga shaitan ya fi jefewa. To a wurin fataqabbala rabbuha bi qabulin hasan, Allah ya karɓi wannan. Dama ba ta ce fataqabbal minni ba, to ba mu ji ijaba ba sai yanzu. Tunda ya ce fataqabbal minni, muna jira mu ji Allah ya karɓa. Sai Ubangiji ka karɓa, sai ya ce fataqabbala rabbuha bi qabulin hasanin, kyakkyawan karɓa. Wa ambata nabatan hasanan, ya mata kyakkyawan yare ne ta girma yadda ka san ana renon dan itace ya tsiro, kyakkyawan tsirowa, kyakkyawan girma. Malamai sun ce shekaran ta ɗaya sai aga kamar ta shekara 3 ko 4, tana jikinta na saurin girma. Kuma har yanzu ambata nabatan hasanan wajen kyan halaye, kyan zuciya, ibada, tana ma killace ba ta fita ba za ta ci haram. Hatta abinci mala'iku suke kawo mata, abincin da ba a ci a lokacin babu shi, kama a ce yanzu ba lokacin mangoro ba ne, misali nake badawa, akwai lokacin da ba a samun mangoro ko? To sai a zo a same ta na shan mangoro. Ko lokacin da ba lokacin lemun zaki ba, dan lemo bai yi ba tukunna, sai a same ta da lemo fresh tana sha. Ko ba lokacin cin ayaba ba, sai a ganta da shi tana ci. Ana ji? Shine kul wani ambata bata sanan fakaffalaha a kiran Asim al-Kufi ko wa kafalaha Zakariya'u. In ya ce wa kaffalaha Zakariya kenan, aka ba Zakariya renon. To ya ce wa kafalaha Zakariya, kafala Ya zan fi'ili sulasi kenan, Zakariya ya ɗauki nauyinta. To a gaba zai faɗi ya ɗauki nauyinta, wa ma kunta ladayhim iz qulna ayyuhum yakfulu, nan wa kafala ku can yakfulu, wane ne a cikin zai ɗauki zai riki Maryam a matsayin ubanta, uban goyonta. Wa kafala Zakariya kullama da kala Zakariya, duk lokacin da Zakariya ya shigo dan ɗakin da ya gina mata a cikin masallaci, waje da inda rizqa, sai ya same ta da abinci tana ci wanda babu irin sa a Kudus kwata kwata, lokacin yin sa bai yi ba, ba lokacin yin sa ba. Sai ya tabbata anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Kina kulle nan ba a shiga, kuma wannan abincin babu ma shi a ƙasan nan. Sai ce huwa min indillah, ai daga wurin Allah yana la zukun shafi girsa, Allah na zutta wanda ya ga dama ba lissafi. A nan kawo mata ɗan itace ba lokacin yinsa ba, waɗansu haruffa ne Allah ya rubuta da manyan baƙaƙe. Shi Maryam, ita Maryam za ta iya karanta harafin, Zakariya yana iya karantawa, mu kuma dole sai an fassara mana. Shine kai Zakariya baka taɓa samu aiwa ba, yawan zuga shi kaka wajen shekara 100. Ita ko Maryam Allah ya yi ne za ta aihu ba miji, Allah zai halicci ɗa a cikin ta yi ba tare da ta yi aure ba. Shi yasa ita ba ta yan itacen da ba lokacin nunan su ba, kuma shuka aka yi aka samar da su ba. Da ɗan itacen da ba shuka aka yi aka samar da shi ba ne za ta ɗau ciki da ɗan da ba sai uba ya sai yana da uba ba. Ban gane ko kuna ganewa ba. Wacce ta ci ɗan itacen da ba shuko shi aka yi ba, ita ko za ta ɗau ciki da ɗan da shi ma ba sai an yi uba ba, ba sai da uba ba. Saboda ai abin da ta ci duka na abinci a wannan masallacin ba a gona aka shuko shi ba. Idan kuma ɗa kullum shuka shi ake a cikin uwarsa sai da wasu ɗa na uba, to ko wannan ɗan itacen ya nuna za ta haifi ɗa ba tare da shi ma shuka aka yi ba. Karatun ya fito yanzu. Shi kuma Zakariya wannan ganin tana samun abinci ba lokacin sa shine hunalika da a Zakariya urabbahu. A daidai lokacin da Zakariya bai ci, in dai Allah da ya bata ɗan itace ba lokacin sa ba, to ni ma yanzu dan tsufa yana iya ban ɗa kenan. Ina shekara 100, mata na ba ta aihuwa, bakarara ce, wa murati aqir. Aqir na nufin bakarara wacce ba ta aihuwa. To ashe ni ma kenan za ta iya aihuwa ko ba lokaci. Shine hunalika da a daidai lokacin, ba sai da aka matsa ba, ba sai da an jima ba, da Zakariya rabba. Allah tun da har haka kake kana ka dan itace ba lokacin sa ba, ashe kana yi ban da ba lokacin da aka yi rabbi habli min ladunka zuriyatan da shine inni rabbi inni wa anal azmi inni wa ishta'ala ar-rasu shayban wa lam akun bi du'a'i rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa habli min ladunka waliya. Sai da ya faɗi duka dalilan rashin aihuwa. Wa hanal azmi minni, kasusuwa na sun yi rauni, wacce Allah rasu shayban, ga kaina ya hura wuta amma na furfura. Ishta'ala rasu ba naran ba, shayban. In ka ji ishta'al kuma da nar ne, amma shi da shayban. Tsaban fasaha na Alqur'ani, wai kaji kan ya kama kamar yadda ka san kama da wuta, amma ya huru da mene? Da furfura. Ala amma duk da kuwa na kuma da shakiya, ban kasance wanda yake taɓaɓɓe yawo fantu gabarin samun rahamar Allah, karɓar addu'a wurin Allah ba. Wa inni kiftul mawali min wara, Allah ina jin tsoron ƴaƴan dangi bayan na tafi wanda ba su riƙe wannan gado na annabta ba. Wa ga ta kiran ga mata ta bakarara ce ba ta yi ba. Haka duk da haka fa habli min ladunka, kaga duk ba sabubba, kawai min ladunka. Yasa an ce ilimi ladunni, ilimin da ba sababi. In an ce kyauta ladunni, almawahibul ladunniya, kyaututtuka da ba su daga Allah suke, ba su da sababi, alladunniya ne. Wa allamna min ladunna, malam da shiga tsakani ba kenan. Ana ganewa? Wa habli min ladunka waliyan, ka bani magaji wanda yake yarusuni, wanda zai gaje ni, wasu min ali Yaqub, ya gaji wannan gado na annabta na gidan Annabi Yaqub. Waj'alu rabbi radiya, Allah kamar shi yardadde a wurinka. Muna jira cewa waj'alu rabbi sariya, idan mai arzikin gaske, mai tarin kuɗi, sai ce waj'alu rabbi radiya, shi ridan Allah din shine komai. Ko wajihan bai ce waj'alu rabbi wajihan ba, arabiyan, in dai samu yarda Allah ya samu komai. Waj'alu rabbi radiya. To shine a nan a wacce ala rasu shayban, Wala ma kun bi du'a rabbi shaqiya. Cewa a wato wamra'ati hunalika da zai rabu qala bi habli, Allah ka bani min ladunka zuriyatan tayyiba, ka bani zuriya ta gari, innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Yadda wancan ta ce ita ma fata gabar min innaka anta samiul ali. Ana ganewa shi Allah la ahada ahabba ilayhi almadhu min Allah, ba wanda yake so a mar kirari irin Allah. Shi yasa ya buɗe littafin sa Alqur'ani da alhamdulillah. In ka zo yaban sa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka masa kirari. Yasa ba annabi da ke addu'a Allah ba ni kawai ya wuce, sai ya yi ta masa kirari. Ana ganewa cewa ko ya masa kirari da sifa ko da suna. In ya ce wa illan takfira na tana la kuna min al-kasirin, ya nuna idan ka nuna Allah rauni da gazawa da cewa za fa ka tabi in bai wannan ba zai baka. Wallahi takfir ta na kuna al-khasirin, duk wannan shine. In ka ji kuma ya ce innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Inna rabbi la sami'ud du'a, in ji Annabi Ibrahim. Nan bayan ma an bashi ne alhamdulillah lazi wahaba li al-kibar Isma'ila inna rabbi, to innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne. Annabi Ibrahim sai da ya rantse ma inna rabbi la wallahi la sami'ud du'a. Kaga ba wanda ya kai badadi sanin badadi, tunda shi Khalilullahi ne. In ya ce Allah na jin addu'a, ka gane ko abokin Alin Soro ne ya ce maka ga halin Alin Soro, to ka yadda da shi mana. Bayan tuna wanda Allah ya ɗauke shi badadi ya ce maka ga halin Allah, to ka yadda mana, duk da lillahi masalul a'la. Misali da yafi ɗaukaka shine kamaci Allah, shine na Allah. Innaka sami'ud du'a. To a daidai wannan fanadatul malaikatu wa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka. A can sutu Maryam sai ya ce waj'alu rabbi da ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulami. Bai ma ce mala'iku suka kira shi ba. Allah ne kawai ce masa muna maka albishi da la ismu Yahaya. Na wai fanadatul malaikatu wa qa'imun yusalli anna Allah yubashshiruka bi Yahaya. Allah ne ya kira shi, amma ta yaya ya aiko mala'iku su kira shi yana masallaci. Ko qa'imun yusalli fil mihrab. Yana cikin sallar ma suka kira shi. Yana kiran Allah, Allah ya kira shi. Yana sallah kan wa yake kira ba Allah ba? Allah ya ce mala'iku su kira shi su gaya mar yana sallah ɗin. Kuma qa'imun yusalli fil mihrab. Cewa me? Anna la yubashshiruka bi Yahya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Musaddiqan bi kalimatin Allah lam naj'al lahu min qablu samiya. Wato abin da sa Alqur'ani yake irin wannan salon, sai ya ɗauko gefen labari na ɓangare guda sai ya faɗi a wata sura. Sai ya ɗauko ɗaya ɓangare ya faɗi a nan sura. Saboda ba zai haɗe maka a aya guda ba, aya in ta tashi tsawo sai ta yi daga nan zuwa gate ɗinta. Ku kwara mami kun shiga uku wajen hadda. Ana ganewa ya ɗauko labarin duka dogo a aya ɗaya a lokacin da ta Bashir bi gulam ismu Yahya, lokacin da musaddiqan bi kalimatin Yahya wa sayyidan wa sunan mai misali ko nan da ɗalibin ƙaunu samiya, ta ina za ka haddace? Ai mu mun shiga uku wajen hadda. Amma sai ya ware wancan a sura kaza, abin da bai faɗa a nan ba sai faɗa a cikin Maryam, abin da bai faɗa ba sai faɗa a Ali Imran. In ka haɗa shi ne tafsirul Qur'ani bil Qur'an, sai baka cikakken surar me aka faɗa. Anna Allah yubashshiruka biya ya musaddiqan bi kalimati min Allah, Ali Imran ke yana maka albishi da Annabi Yahya zai zo yana mai gaskata kalmar Allah, shine Annabi Isa, shine farkon da zai yarda da shi. Sannan bi gulamin ismu Yahya, mun maka bishi da wani yaro sunansa ya lam naj'allahu min qablu samiya. Kan shi ba mu taɓa ba wani wannan suna Yahaya ba. Eh, bai da wani takwara, ba taɓa raɗa wani mai suna Yahaya, shine lam naj'allahu min qablu samiya, ba mu sa masa wani takwara kafin shi mai irin sunan shi ba. Nan kuma sai ce bi wa sayyidan, zai zo a matsayin yana shugaba, wa hasuran, mutum ne wanda bai da son wasa, lamari na mata duk bai dame shi ba, baya dariya. Ana gane tun da ya zo duniya har ya bar duniya ba taɓa ganin dariyarsa ba. Mun sha gaya muku yana cikin albaka'un alhamsa ko wanda suka a tarihi ya rubuta su guda biyar wanda suka fi kowa kuka da malaman tarihi ke faɗi. A ciki akwai Annabi Adam, lokacin saukowansa daga aljanna ya yi kuka, an ce ya kai wajen shekara 100 yana kuka, kukan baƙin cikin rabonka da aljanna. Kai yanzu kana jin ko hakimin ƙauyen ku aka naɗa ka, kaga dai wataƙila ƙauyen ku ba wuta irin ƙauyen su Alin Soro ne ko?
Ko ƙauyen Gwagwauda jiba jiba, amma ko wata nawa ake a ɗan kawo a ɗan a duk wata akan kawo sau ɗaya ko. Yanzu da Allah ne aka baka hakimin ƙauyen ku, baka mayar kowa ba, lokaci guda dama an ce akwai ta bishiya a ƙauyen karkar da ka je ka ci naman bishiya, aka sauke ka. Aka kai ka inda fi ƙauyen ku dukun dukun da rashin wuta da wahala, inda takalma sai ka saka wa kanka, hatsi ma sai ka noma bayan da kana sarki. Da fa kana sarki inna laka Allah ta juwa fiya ne ba wala ta'ara, ba yunwa ba tsaraici, wa innaka la tazma'u fiha, ba kishirwa, wala ta da ba ka sha wahala. Amma nan tun da ka sako duniya ko rumfa babu, sai in kai kama bunka, hatsi sai ka noma. Na ga da a sauko da yan mududduka da zaka ci ma tukunna kan ka fara noma, amma haka ka sauko. Kaga ko ai zaka yi kuka, barantana a ce sarauta a aljanna, sai da ya ɗanɗana daɗinta, ya yi yawo a ciki, ya ji ni'imarta, ya shaƙi ƙamshinta. Aka masa alƙawarin matukan yana nan bai sauka ba, to Allah ta juwa ba shi ba yunwa, bai ma san mai yunwa ba. Da wala ta'ara, ba kuma tsari, ba sai ka nemi tuwa ba, sai ka nemi abinci ba. Kuma dama tsaban kokuwan neman abinci da tufa, har waɗansu ‘yan adam sun ɗauka ma abin da ya kawo su duniya kenan, su nemo abinci su nemo tufa. Dewa wandarin kama da ba ya nemi abinci ba, nemi tufa, mai amfanin zuwan su? Duk wanda ga neman kuɗi, abincin ya fara nema, sannan tufa, sannan wani abin da ɗoru kai. In ga kadara ya saya ɓoye ma san saboda in abincin ya tashi da su tashi tare da kadara. Ya sauka sauka tare. Ana ganewa. Kuma da aka sauke shi aka kawo duniya aka ce sai ne, to kaga in ya kuka ba mamaki. Sannan sai Annabi Yaqubu da ya kukan ɗansa Yusuf da ya rasa, Alkur'ani ya ba mu labari, wa biddat ainahu min alhusn wa huwa kadhib, sai da idon sai ya fari tas. Na biyu kenan. Na uku shine Annabi Haya din ko baka ya khawfan minan nar. Shi ko Allah ya zabga masa, ya cika zuciyarsa da tsoronsa, banda kuka ba abin da yake. Sun taɓa haɗuwa da ɗan innar tasa Annabi Isa. Wannan na murmushi, shi Annabi Isa kullum na murmushi, wannan kuwa na mutuƙe da fuska. Sai ce, wai kai me yasa kullum fuskar ka mutuƙe kamar wanda ya ɗebe da rahama Allah? Ce ha, kai kuma kullum kana dariya kamar ka amince Allah ba zai kama ka ba. Ya ce to ba za mu rubu sai Allah ya mana shari'a. Allah ya turo mala'ika ya gaya musu shi ya fi goyon bayan wanda ya kyautar zato da shi, ma'ana an goyi bayan Annabi Isa wajen jamala, rahamati sabaqar gadabi ke. To shine na uku. Na huɗu, sai da tana Fadima alaihi salam, rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tana ce su bad alayya masaibul law an subat ala al ayyami udna layaliya. Cewa rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da zama bakin cikin da ya sauka a kaina, dara ne ko aka zuba wallahi da sun zama darare. Anas ibn Malik ya ce na shiga in mata ta'ziya, rarrashe ta, tana kuka. Tace yanzu Anas, kuna hayyacin ku da hankalin ku ka tona rami kuka sa Annabi ku shimfiɗa kuka mai da ƙasa. Ce ni ma sai na fashe da kuka, ni ma na fito ina neman mai ba haƙuri. Sallallahu alaihi wasallam. To sai jikanta Ali Zainul Abidin yana da yawan kuka saboda tsoron Allah da yawan ibada, raka'a 1000 yake kullum rana, kullum sai ya azumi, kullum sai ya ciyar da gida 100 sadaka, kuma ba sai yana ciyar da su ba, sai ya bari dare ya raba ne yana sallolin nan sai ya doshi dare. Wato yadda waɗansu suke zuwa su lokacin da suke zuwa su yi sata, su lokacin suke zuwa su yi aiki alheri. Yadda wancan ke ɓuya da sunan sata, su ko aiki alheri suke ɓoyewa. Ya ɗebo sha'ir a bayansa da mazubi na man zaitun, kawai sai ajiye a ƙofar gidanku, iya wanda zai ciyar da ku ne. Da kun buɗe ƙofa da safe sai ya zama kamar manna wasalwa daga sama, sai ku ɗauka. Ba a tashi gane cewa shi ke ciyar da su ba sai ran da ya rasu. Sai ga washe gari ba a kawo ba. Aka juya bayan sa aga wurin yayi shati saboda ɗaukar abinci. Sannan basussukan da aka bari Ya bari a kansa. Dan ko bashi yakan karɓa ya ciyar da su. Alayhi salam. To wannan kenan. Ana ji ko? Ana ji ko? Sai wannan yasa ake ce to wannan annabi ya wa hasuran, shi yayi aure. A shi annabi Yahaya yayi aure amma bai aihu ba. Annabi Isa ko auren ma bai ba. Wa hasuran wa nabi'an min as-salim, ko babba ne cikin annabi cikin Allah. Sai za mu tsaya nan insha Allah, sai mun damu dora. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihul fatih bil qur'an da azim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.